Wannan yake cewa shedan Allah ya jarrabe shi da yawan wato irin abin nan da ake na zamani, yana yin wasa da gabansa. Shi haka yake koyaushe, sai ta wasa da gabansa sai har ya fitar da mani. Ya ce wallahi abin yana damunsa ƙwarai da gaske. Shine yake cewa wai shin idan ku ya tuba Allah zai karɓi tubansa, zai yafe masa? Sannan wace hanya zai bi ma ya tuban tunda yana cikin yin abin? Ya kuma zai ya daina wannan mummunan abu saboda abin yana damunsa? Ya ce kuma da Allah a gaya muku ku yi masa addu'a, don Allah ku yi masa addu'a, Allah Ubangiji ya shirye shi, ya yi masa gafara, ya yi masa rahama, ya sa ya daina saba masa. Wannan uwa ne ya rubuta takarda. So na farko dai akramakallahu, lalle kana cikin ibtila'i, abinda kake haramun ne kuma zai maka illa a rayuwarka. Duk wanda yake yawan wasa da gabansa to zai samu illa da ciwo da cuta, gaban yana iya mutuwa. Kuma galiban marasa aure ne suke wannan abu, yawanci marasa aure ne suke wannan. Sannan idan ma ya kai ga kayi aure, kamar yadda masana suke faɗa, yakan sa ka zo ka kasa haihuwa, ba za ka iya haihuwa ba, saboda ka gama gajiyar da gaban naka, ka yi ta masa abubuwa, to ba za ka iya yin haihuwa ba, ba za ka iya fitar da ƙwayayen da za su sa ka samu haihuwa ba. In ka zo ka ƙare rayuwarka ko baka haihu ba, kaga ka rasa ɗan da ma zai maka addu'a ko ya taimake ka. So ba ƙaramar illa ba ce ba, haramun ne mutum ya rinka wannan. Ya za ka yi ka tuba? Ka ɗaga hannu ka ce Allah ya fi maka. Kuma ina baka shawara ka je ka yi aure, ka je ko karo-karo ne danginka da yan uwanka su yi maka, ka je ka yi aure, ka rage bukatun ka je ka yi aure, shine zaman lafiyanka. In baka ba kana layin halaka ne. Mu dai anan muna maka addu'a Allah ya taimake ka, Allah ya baka ikon tuba. Kuma wannan abin da ka yi muna fatan Allah zai karɓa. Hanyar da za ka yi ka tuba shine zuwa guraren karatuka irin wannan da ake faɗakar da mutane, ana nuna musu Allah. Yau ka ji, gobe ka ji, insha Allah za ka daina yi. Amma kar ka manta fa, ba zuwa aka yi aka sa maka bindiga aka ce sai ka yi ba, ba cewa aka in baka yi ba sai an maka shegen duka ko sai an daure ka ba, ba wanda ya maka tilas. Kuma ina jin ba da mahaukaci nake magana ba, da hankalinka da lafiyarka, ba taɓuwar kai ka samu ba. Me yasa baka kai kanka mota ta nike ka ba? Saboda kana tsoron mutuwa. To ka ji tsoron azabar Allah, ka hana kanka wannan abu. Kamar yadda kake iya yin azumi kana hana kanka, ai kana kowa yana so ya ci ya sha ko? Amma sai ka takura, ka hana kanka ka ci, ka hana kanka sha. To irin wannan takurawar ita za ka yi wa kanka, ka hana zuciyarka yin wannan abu. Amma mutum ya zo yana aikata abu sai ya lallabo ya zo masallaci ya ce wallahi ya gagara dainawa, ai mai addu'a. Kuma an ja ma addu'a, kuma yanzu haka ka koma ka je ka yi, kana yaudarar kanka ne. Muna maka addu'a Allah baka ikon dainawa, Allah baka ikon dainawa.